Da yawan mutane abin da ke sawa suna bijire ma addini shine ganin suna da dukiya ko suna da 'ya'ya ko suna da matsayi a duniya. Wanda in ka ɗauki Alƙur'ani za ga ayoyi masu yawa, an gane ko? Za ga wa qalu nahnu aktharu amwalan wa auladan wa ma nahnu bimu'azzabin. Wannan yasa ko dan mutum na da mulki ko yana da kuɗi ko yana da 'ya'ya masu yawa sai shi da zai iya ma addini karan tsaye. Wannan kuskure ne. An kana zamanin wa banin idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. An gane ko? Suna alfahari, ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. To shi yasa Allah ce ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da dawowa hutu na karatu da muka je, wanda kuma wannan sabon tsari da aka ɗauka, kuma ce wani tsarin da ya gitto ko ya bijiro na cewa za a yi bayani kan surori guda 10, shi yasa muka dakatar da sauran littattafan saboda a yi karatun da kyau. Kuma mun yi surori, mun yi Fatiha dai. To ita Fatiha ba ta daga cikin surorin 10 da aka ce. An yi Suratul Fil, an yi Quraish, an yi Ma'un, an yi Kautsar, an yi Kafirun, an yi An-Nasr. Yanzu yau sura huɗu suka yi muna saura, su za mu ɗauka. Daga nan sai tsarin karatu kenan ya koma irin yadda aka saba. To nan cikin risala a wajen babi na karatun sallah a shafi na abin nan na 70 da nawa ne? 75 ne aiko? Yawwa, 73, a shafi na 73 ne. Da huɗu an ka tsaya ko? To inda bayanin yake wajen thumma taqra'u suratan min tiwalil mufassal ko? Yawwa, da uku. To nan ne bayanin yake. Wa in kanat atwala min dhalika fa hasanun bi qadri at-taghlisi wa tajharu bi qira'atiha. Shi na nan da mun ka ce to tunda an yi zancen tiwalil mufassal, ko da ba su za a karanta ba dai, akwai kurakurai da dama da muke yi wajen karanta surori na Alqur'ani, wanda kuma Fatiha dai mun san rukuni ce, ko ba haka ba? Mai qawaidi ya ce wa qira'atul Fatihati, da karatun Fatiha, farlun da ya ba farlun ba fardun ba, farlun farilla ne. Sannan kuma karatun sura shi kuma sunna ne. Kuma galibi dai mu ko sallar asham da aka cewa za a yi sallar asham, mafi yawancin masallatai za ka iske daga Alam Tara zuwa Nasira ko sura 10 a yi raka'a 10 ko haisar inda yi. To siyasa muka ɗauki waɗannan surorin guda 10 mu yi bayanin su a gurguje gwargwadon abin da Allah sanar da mu kuma na ilmi. Sura ta gaba sai Suratu Al-Masad, an gane ko? Ita ce tabbat yada Abi Lahabin wa tabba. Abu Lahab wato baffan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne, ma'ana wan mahaifinsa. To kaga Allah ya ce tabbat yada Abi Lahabin, hannayen Abi Lahabin sun taɓi, wa tabba kuma shi kan shi gaba ɗaya ya taɓi. To kaga wanda bai san larabci sai ce to ai bai dace a ce tabbat yada Abi Lahabin ba a ce wa tabba, ya kamata a ce kawai tabba Abu Lahabin, tunda ai hannayen shi juz'i ne cikin shi, ko ba haka nan ba ne? To bai san yaren larabci ba. Shi larabci ana iya danganta abu zuwa ga hannuwa, amma mi mutum ake nufi.
Zalika bima qaddamat yadaka wa anna Allah laysa bidhallamin lil abid. Wannan shine abin da hannayenka sun ka gabatar, ba ana nufin hannayenka kadai ba, a abin da ka gabatar su ake nufi. Ko kuma tabbat yada abi lahabin, abi lahabin ya taɓe, wa tabba dukkan shi ya taɓe, sai sun ta'kidi na, ko ba haka ba? Ko wa tabba addu'a ce an kai mai, an gane ko? Ƙarin taɓewar shi kuma sai aka ƙara yi masa addu'a, kamar da Allah ce fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada, sai da mutu addu'a ce abin ya ƙara tabbata akan shi. Waɗanda suke suka zuwa ga Alƙur'ani ce Alƙur'ani na suka Yahudawa, an gane ko? To me yasa nan ba su ce ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya soki family ɗinsa? Tunda wan mahaifi ai dangantaka ta yi kusanci ƙwarai ko? To ya an kai cin Qur'ani Abu Lahabin gashi Balarabe wa Quraishi, dan familin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma tabbata da Abi Lahabin ta sauka akan shi? Kaga wannan yake nuna maka Alqur'ani magana Allah ce. To tabbat yada Abi Lahabin wa tabba. To nan muna da waɗansu kurakurai, bari mu shigo cikin su. Abi Lahabin, ha babba ɗin nan fatha ne gare shi, ba sukuni ba. Ba a ce tabbat yada Abi Lahbin wa tabba, ba a ce Abi Lahbin, Abi Lahabin, lahab, lahab. Asalin lahab ita ce bela ta wuta, wannan harshen wuta da take fitarwa wanda bai tare da hayaki, shi ake kira lahab. Sun ka ce an kira shi Abu Lahab saboda kun san ko cikin farare akwai farare, to shi huska shi ka ce kyalkyalniya take yi, an gane ko? Ko cikin farare yanzu, ko cikin fararen duniya, mutanen Rasha, an gane ko, da waɗanda ke rayuwa cikin yankin duniya al-aqtab al-qutbiyya, an gane ko? Ya an ce yani Paul, ba wancan qutbiyya ba na mazhaba ta Sayyid Qutb ko qutbiyya ta sufiya. Shi qutb a sufanci mataki ne, kasan matakai ne na sufaye, haka kai qutubi, an gane ko? Kuma shi ba asalin shi sun ɗauko shi ne da wancan qutb, iyaka ta duniya, sai kenan wancan shi ma in an zo gare shi an kai wajen gangaram, an gane ko? Ko annahiyal akhira kenan, ko alhaddul akhir. Tabbat yada Abi Lahabin wa tabba. Wa tabba nan qalqala ce, qalqala tana da maratib. To wannan a'la maratibul qalqala in ya zamanto za a tsaya kan harafi mai shadda, a'la maratib alqalqala alramma. Akwai maratibul qalqala, akwai maratibul ghunna cikin ilimin tajwidi, dukkan ƙoƙari kasan su, an gane ko? Wa tabba duk ta yi ƙarfi. Wani sai ya biyo ce tabbata da Abi Lahabin wa tabba, shi zaman shi, a'a, sukuni ne fa. Domin tun da tsayawa za ka yi, ba'un ta farko tana da mi? Sukuni. Ba'un ta biyu haraka. To yanzu sukuni za a yi mata. Kaga baka cewa tab kai shiru, kun baka cewa tabba, li'anna al-araba la tabda'u bi sakinin wa la taqifu ala mutaharrik. Tabbat yada Abi Lahabin wa tabba, qalqala. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba. Kaga ga qalqala ba ta kai wancan ƙarfi ba. Ma aghna anhu maluhu, Allah ce dukiyarsa bata amfani da shi da komai ba. Wa ma kasaba, da abin da kana iya cewa ya aikata, domin kasaba yana iya ɗauka aiki ko abin da ya yi na tsare-tsarensa na duniya. Da yawan mutane abin da ke sawa suna bijire ma addini shine ganin suna da dukiya ko suna da 'ya'ya ko suna da matsayi a duniya. Wanga in ka ɗauki Alƙur'ani za ga ayoyi masu yawa, an gane ko? Za ga wa qalu nahnu aktharu amwalan wa auladan wa ma nahnu bi mu'azzabin. Wannan yasa ko dan mutum na da mulki ko yana da kuɗi ko yana da 'ya'ya masu yawa sai shiga zai iya ma addini karan tsaye. Wannan kuskure ne. An kana zamanin wa banin idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin, an gane ko? Suna alfahari, ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. To shi yasa Allah ce ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. To sayasla naran dhata lahab. Sayasla naran, yasla bisadri, ba ta sayasla, eh, sayasla ba yasla ba ne, ba sinun ba ne, a'a, sayasla, an gane ko? Sayasla naran Zata lahabe, nan akwai kuskure guda biyu ko uku ma zan ci. Zata mu'annath ne na za, wasu alhamza suke karewa su ce sayasla naran idza ta lahabi, babu idza nan, babu abin nan alhamza wannan wuri. Sannan kuskure na biyu, zalun ne, za, zata, zata. To mutanen mu kuma babu zalun sai zayun, sai su ce sayasla naran zata lahabin, zata, zata, ba zata ba ne bizai, zata bizal. Shi ko zal sai tsinin harshe ya taɓo naman baki wanda ke riƙe da haƙora gaban, haƙora na gaban baki. Za, zata lahabe, ba a ce zata, kuma ba a ƙara alhamza a ce iza. Zata lahabe, nan ma ha babba me yake da shi? Fatha. Ba a ce sayasla naran zata lahabe, a'a, zata lahabe, lahabe qalqala. Ku dibi abin da ake kira almunasaba, ilmi ne mun yi bayanin shi, mun sha bayanin shi, ilmul munasabat fil qur'anil karim. An gane ko? Wanda har mun sha, in kun ka duba cikin tafsiri muna zan kawo almunasaba bainal ayat, kuma akwai almunasaba bainas suwar, kuma akwai almunasaba baina bidayati suwari wa nihayatiha, akwai almunasaba baina alfaz alquran alkarim, akwai almunasaba baina mawdu'at alquran alkarim, akwai almunasaba baina almaqati' alqur'aniyya, akwai munasaba baina alqisas alqur'aniyya, sannan akwai almunasaba alma'nawiyya, akwai almunasaba allafziyya. Duka waɗanda abubuwa suna nan kwakwance, sai dai karatu ne dai sai an shirya, ko ba haka ba? To nan daga cikin munasabat, sunansa Abu Lahabe, huskar shi tana haske kyalkyalniya a nan duniya. Sayasla naran, bai ce jahannama ba, bai ce saƙar ba, sai ce za ta lahabe, ita ma mai belan wuta wadda za ta ƙona wannan huskar can duniya tana haske, kuma lahira ta yi baki. Allah kai muna tsari. Wa imra'atuhu, an gane ko, da kuma matarsa. Malaman balaga ta alqur'ani suke cewa in ka ji qur'ani ya ce imra'a, to in ka bincika akwai wata matsala ƙarƙashin akwai matsala tsakanin mata da miji, ma'ana auren nan yana da wani problem. Amma in ka ji ya ce zauju, to babu matsala. Wannan cikin balaga ta alqur'ani yake. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا. Kaga imra'atu Imran zai ce to ina matsalar take? Matsalar mijin ya mutu. Shi ko duk gidan da miji ya mutu ai in dai ba gidan salihin bawa ba ne, kaga sai dai addu'a. Ko gidan salihin bawa ne sai an hada da addu'a. Tunda gida da ka kai ƙasa, musamman gidan da yara ne zalla, kaga banna ta samu. Tunda ba wanda zai taimaka, musamman wanga zamani da muke cikin wanda mutane ko ɗan uwansu na jini sun kamar ƴaƴa su damu da su ba, balantana na wani. To kaga nan sai aka ce imra'atu Imrana. Dalili kuma dan Qur'ani na cewa kai, ina na babanta ya mutu? Qur'ani bai taba cewa babanta ya mutu ba, ko ba ka nan ba ne? Uban Maryam ya mutu, ko ba ka nan ba ne? Eh, wani zai iya cewa dan Qur'ani yau ka san shi kullun abin ga, sai a ce akwai qarina cikin Alqur'ani mai girma, domin an ka ce wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum. To yau ubanta na da rewa zai ɗaukar nauyinta, kaga ba wanda zai ɗaukar nauyinta a alƙur'anance. Ka san irin waɗannan mutane sai mun sai da za ku tattauna da su, domin galibin su ba su hankalta ma dalalatul mutabaqa ba, da dalalatul tadammun da dalalatul iltizam. Shi ne ke ba dan Qur'ani da wahala. Wani bi Qur'ani ya faɗi abin amma bai faɗe shi ƙarara ba, ta fuskar istinbati za a gano shi. Shi ko bai yarda da mutabaqa, dalalatul mutabaqa ba, da dalalatul tadammun da dalalatul iltizam. Allah ya kyauta. Wa imra'atuhu, kaga duk inda aka ce imra'a akwai matsala. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا. كاغا امرأة كثيرة. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون، كاغا امرأة فرعون كما مجن كافرين ما تكما مسلماتي. ها نعم. وقالت امرأة العزيز تتي الآن حصل الحق على رمى أنا راودته عن نفسه. Akwai matsala ta neme shi a ramma. Ka ku ga mace ta karkata zuwa ga mijin wata ai ko ga wani mutum ai akwai matsala. Duk inda ka ji imra'a, wa kanat imra'ati aqiran, ko ba ka dan ba ne, fa habli min ladunka.
Waliya. Wa imra'atuhu qa'imatun fa dhahikat, kaga ba ta haihuwa.
Na'am.
Eh, shi yasa Allah ce na'am.
Imra'atul murdi'a matat anha zawjaha.
Eh.
Laqitu alayka al-mawt.
Duk in ka ji imra'a dai, to akwai problem inda cikin Qur'ani na. Shi yasa ce wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul, fastajabna lahu wa habna lahu Yahya. Sai ce mi? Kaga tun da yanzu tana aihuwa sai an kace zauja.
Allahu akbar. Na'am.
Amin amin. To wa imra'atuhu, da matarsa, hammalatal hatab, da ha ƙarami da ba ta hammala, ha'un, ha ƙarami tsakiyar makogaro ko makoshi, hammala tal hatab, hatab qalqala, kuma hatab shi ma ha ƙarami na ba ta hadabe. A cikin qira'at akwai masu karanta hammalatal hatab, akwai masu karanta hammalatul hatab. Kenan nan sai kai hattara ka san qira'ar da mutum yake karantawa da ita, kada ka je ka kuskurantar da shi. An gane ko? Sannan masu nahawu sai su ce to ai an ce wa imra'atuhu, ai imra'atuhu dan ma yake doka, ya kamata a ce hammala tul dai, tunda imra'atu. Sai sun ka ce to ya za a yi Qur'ani ya ce hammala tal hatab? Sai ce akwai kuskure, sai a ce a gigitacce, ka ka koyi larabci. Akwai abin da ke ce ma al-faslu wal waslu. An gane ko? Akwai cikin balagha, akwai cikin ilmul waqf wal ibtida. Nan da aka ce hammalatal hatab ba sifa ba ne tata, a'a, an hasful muta'alliq ne, wato azummu hammalatal hatab. An gane ko? Wa imra'atuhu hammalatal hatab, shi ma ya tabe kuma matar shi ta abin nan zai shiga wuta, kuma matar shi za ta shiga wuta. Sai Allah ce hammalatal hatab. Mun gane ko? Mai ɗaukar itace. Akwai maganganu da malamai suka yi wajen ƙarƙashin ɗaukar itacen nan, zan kawo wasu daga cikinsu saboda kai hattara ka kasa tsammanin fassara guda ce. Wasu ka ce Ummu Jamil ake kiranta, amma ba Ummu Jamil bace, tunda tana tusar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta zan Ummu Sayyi. Idan hanyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake wucewa, an ce sai ta ɗauko itace masu ƙaya sai ta ɗora. An gane ko? Shi yasa in ka ce za ka yi aiki da gaskiya, za ka yi riko da addini, har gidanku sai ka samu matsala.
Na'am. Na'am.
Ka gani? Muna ganewa? Sai ka gama da hikima kuma wajen mu'amala da mutane. To kenan ta san hanyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake bi ya ta yi, sai ta aza duwar abin ga itace masu abin nan hanyarsa in zai je masallaci ko ba dai ko ba masallaci ba, da daddare dai ai baka gani. Wasu sun ce hammalatal hatab kinayatun ni anil bukhl, rowa ce, ma'ana maruwaciya ce, tana da hali amma ba ta iya sayan itace, sai dai ta je ta ɗauko da ta zo ta makanta itace da daji ta kawo. Ka ko kake nan akwai masu kuɗin da zaka ga Allah ya hore musu, za su iya bayarwa a yi musu, amma ba za su so haka ba. Duk da yake ba a so mutum ya ragwance wa komai sai an yi mishi, amma akwai abubuwan da kana bayarwa a yi don su mutanen su ma su samu nasu abinci.
Na'am.
Muna ganewa?
Na'am.
In kana da kuɗi ka sai itace, ai yafi a ce sai ka je da kanka kayo itace, ko ba haka ba? Wa mar'atu hammala tal hatab, sun kace kinayatun anil bukhl. An yi maganganu dai daban-daban, in ka dibi littafan tafsiri za gane su. Fi jidiha hablum min Masad, nan ma akwai kuskure, wasu na cewa ai hammala tal hatab ta'un, ba a ce hammalatal hatab, ba ta'un ba ne, ko hatab to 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 to, ba to ba ne, hatab to to. Fi jidiha haɗabe, wannan a wajen yankin Hausa ne, kasan to shi ɗa shi kace mai ɗa musani. Fi jidiha hablum min Masad, fi jidiha ba a ce fi jidiha, p p ba p ba ne, ba a barin labba su haɗe, haƙura za su zo nan tsakiyar leɓe ko leɓe na ƙasa, gashi nan fi fi fi, ba a ce p, kuma ba a ce hi hi jidiha.
Na'am. Na'am.
Fi jidiha, jid kuma wuya ake nuhi da jid, al'unuq ko ba a cewa kuma fi zidiha, ba zi ba ne, ba zayun ba ne. Fi jidiha habilun, habilun Ba'un tana da sukuni, za a yi mata kalkala, ba a ce hablun, kuma ba a ce hab da ha babba, ha hablum min Masad. A wuyanta akwai sarka, tunda hablu igiya ake fassarawa, amma sarka ake nufi. Min masadin takaba shine Masad, ƙibaben kaba in ji malaman zauri. Wasu sun yi saɓani, shin wannan don a gane ta ne a duniya an ka faɗi irin sarƙar da take sawa? Waɗansu malamai suka ce a ranar tashin alkiyama za a yi mata sarƙa ne ta kaba ta wutar jahannama, an gane ko, wadda za a rinka yi mata azaba da ita, ana sawa tana kuntume kanta kuma ana sake mayar mata. To kuma nan babu tadarub, yahtamilu tana sa wannan sarƙa kuma a yi mata azaba da ita ranar tashin alkiyama, ba matsala, ko ba ka nan ba ne? Eh, to Allah ya kyauta. Sai karatu ko yanzu ko? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد.
Allahu Akbar.
Ba a cewa na manta da wani kuskure, wa imra'atuhu, akwai masu cewa wa imra'atuhu, wa imra'atuhu.
Eh, na'am.
Wannan kuma mun karanta ne da ɗaya daga cikin siyar na karatu, saboda akwai maddu al-ja'iz al-munfasil, an gane ko, wajen tabbat ya da abi lahabin nan mun ja shi bibi ne, wanda yake da abin nan wanga tariqa ce ta tayyibatun nashr, in kamar tariqa ce ta Shatibiyya kaga mutum zai ja shi arba'u harakat.
Na'am.
Muna ganewa ko? Misali kuma maddul arid lisukun nan kamar mun ja shi biyu ne, tana yiwa kuma mutum ya ja shi huɗu kamar da muka faɗa, kuma na iya shi har shida. Bismillahir rahmanir rahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabba. Kaga yada arba'u harakat. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Ma maddul jaiz al-munfasil.
Na'am.
Sayasla naran ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد.
Ya.
Amin. Sura ta gaba sai suratul Ikhlas.
Ana akwai wani abu.
Na'am.
Masu cewa abi lahabin maimakon lahabin.
Wannan kamar saboda kasan wanda bai karanta tajwidi ba bai sanin akwai al-idgham bi gunna da idgham bi ghairi gunna. Saboda karatun tajwidi yana taimaka ma mutum, kuma ko ka karanta tajwidi sai ka karanta shi ga malamin da ya iya tatbiqi.
Na'am.
Saboda zaka iya karanta littafi 100 na tajwidi amma baka iya ba, saboda karanta ka'idodi daban, aiki da su daban. Ulumul ala ko da ka karanta su in babu tatbiqi baka iyawa. Da tajwidi da usulul qira'at, usulul qira'at da nahwu da sarf da balagha, waɗanda duk ulumul ala ne, da usulul tafsir da usulul hadith, in babu tatbiqi za su zamanto kawai karatun ɗaya kai, wani lokacin baka ma gane me ake so a ce, kuma ko da ka gane to kana buƙatar tatbiqi.
Nahwu. Na'am.
Muna ina fata ana fahimta ta. Tatbiqin shi zai koya maka ka iya aiki, an gane ko?
Na'am.
Yawwa, wani zai karanta tajwidi amma wajen tatbiqin bai iya ba. Suratul Ikhlas tana daga cikin surori waɗanda a cikin Alƙur'ani abin nan babu kamar ma'ana kalimar da an ka sanya wata sura da ita babu ta cikinta.
Ya bayyana. Na'am.
Galibin surorin Alkur'ani, in ka ji sura da wani sura, to akwai wannan kalma cikin wannan surar. An gane ko? Suratul Mujadala, qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Suratul Baqara, wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu. To amma akwai surorin cikin Alkur'ani ba su da yawa, su kalimar bata zo ba, ma'ana wani abu da ta kumsa da an ka kalla. Ikhlasi shine tsarkake niyya, ai tauhidi kenan. To sai an ka mata suna Suratul Ikhlas. Mun gane ko? To qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad. To nan ana samun kuskure na farko wajen qafun. Akwai masu cewa kul huwallahu. Ba kullu, ba kul ba ne. Kul bi ma'ana ci. Ko ba gane akala ya akulu. Ba ni littafin nan. Kul ma'ana ka ci, a'a, qafun ne. Qul huwallahu ahad. Wajen qul huwallahu akwai kurakurai. Bayan na qul huwallahu, ismul jalala Allah, idan fatha ko damma suka gabace shi, tafhimin lamun ake yi. Lamun ta lafzul jalala ita ne an da wannan hukunci. Idan kasra ta gabace shi, ni za a yi? Tarqiqi. To yanzu wajen mutum ya ce qul huwallahu, sai ce qul huwallahu, lahu nan ya saba, lamun za a yi tafhiminta. To qul huwallahu ahad, ahad, nan kurakuran ba akwai su. Wani ha ƙarami su abin nan ba sukuni baban da su kafin sukuni ha babba ke karanta shi. Qul huwallahu ahad, ahad, kaga mai cewa ahad. Kuskure na biyu, sukuni da ake yi ma ha'un. Wani sai ce qul huwallahu ahad, ahad, a'a, ba ahad ba ne, ahad. Wanda galibin wannan kuskuren da aka iske shi yana maimaituwa, musamman in kalma ta ahad ta zo cikin karatun Alqur'ani, ba wannan wurin ba. Yawaddu ahaduhum, sai ka ji ce yawaddu ahduhum. Wannan kuskure na. To qul huwallahu ahad, Allahu samad, nan ma Allahu fatha ta gabaci lafzul jalala, ba a ce Allahu, kuma a ce Allahu samad, Allahu alramma, wani kuma fa'un, Allahu samad. Kurakurai ne, Allah ya samu gyara. Kuma ba a ce Allahu samad kamar da shaha ƙarami. Duka waɗannan kurakurai, matsalar ba ma son mu koyi karatun Alkur'ani ga waɗanda suka iya. Kuma muna ganin karatun Alkur'ani ba sai ka je gaban wani ba, kawai don ka iya tada baki zaka iyawa. Wannan kuskure ne. Allahu Allahu samad, samad, sadun, ba a ce Allahu samad, samad ba bisin ba ne. An gane ko? Kaga Allahu samad, kalma ta samad tana da ma'anoni masu yawa, amma dai ka ce Allah ɗaya ne makaɗaici, shine wanda ake kai buƙata zuwa gare shi. As-samad kenan, wanda bai da buƙata ga kowa. Amma kai kayi ƙarya kace baka da buƙata ga kowa, duk yadda kake jiji da kanka. Bahaushe ya ce kowa an mutum mutane ya shi. Duk yadda kake ji da kanka, wallahi ƙarya kake yi, wallahi kana da bukatuwa zuwa ga mutane. Shi yasa in kana girman kai ka watse mutane, wallahi zaka nemi mutane ka rasa. Eh, a tayi a hankali. Eh, ba wanda ya ishi kanshi. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Ba a ce lam yalidi wa lam yulada. Lam yalid sai kai kalkala, wa lam yulad, yulad sai kai kalkala. An gane ko? Yawwa.
Lam yalid wa lam yulad.
Eh, shi wannan saboda babu wani da kalkala ce ma da kai wannan duk hayaniya ta yasa waɗansu ba su ma yadda da waɗannan ƙa'idodin ba, domin musan ba haka ne abin an ka karanta shi har an ka rubuta ƙa'idar ba. Ita ƙa'idar dama akwai ta, rubuta tana an kai. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nan akwai kurakurai, musamman masu abin nan. Qira'a ta Hafs an Asim yana da kufuwan, kafun tana da damma, fa'un tana da damma, kenan ku fu wan, ko ba karan ba ne? Kablasan yana da damma da ruhu'a, ku fa ala damma da ruhu'a tacciyo fu. To kaga mai cewa walam yakul lahu kufuwan kuskure ne. A'a, a qira'a ta Hafs, rawi tun da rawi ne na Asim, walam yakul lahu Kufuwan, kufuwan, kufuwan. Akwai bambanci tsakanin kufuwan da kufwan.
Na'am.
Shi yasa malaman qira'at zaka ga suna sauraron mutum, ko da ka faɗi harafi ba daidai ba, ko ba su ganin ka, sun san ka karanta ba daidai ba. An gane ko? Amma sai ga mutane suna cewa kai wane da an ce yayi kuskure, sai a ce mallaman nan hasana na gari su, yaron nan shi na ci musabaka. Eh, kai kuma zaƙin murya na kabbi.
Na'am.
An gane ko? An gane ko? Imam Khalaf da Imamu Yaqub da Imamu Hamza suna karantawa kuf'an, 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 sai su yi mafa'un sukuni kuma su karanta da mi? Da alhamza.
Na'am. Kufuwan.
Eh?
Ba kufu na wani kai ta kuɗawa.
Eh, a kuf'an, an gane ko? Yawwa. Sauran kuma suna karantawa kufu'an, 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 za su yi mafa'un damma.
Na'am.
Wannan muna kawo shi ne saboda in ka ji an karanta saɓani yadda ka sani, wani bi ka bincika, kakka ta ka ce babu abu. To wajen kuma wa imra'atuhu hammalatal hatab, na manta ban yi bayani ba, Imamu Asim al-Kufi shi kadai ne ya karanta cin qurra'ul ashra hammalatal hatab. Sauran qurra duka sun karanta hammalatul hatab. To bari mu karanta. Bismillahir Rahmanir Rahim. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ولم يكن له، الإدغام بغير قلنا بقى ولم يكن له.
Na'am.
سورة تقبل سورة الفلق. قل أعوذ برب الفلق. Kenan afwan, lam yalid, Allah bai haihu ba, wa lam yulad, Allah ba haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, Allah bai da tsara ko tamka wanda za a gama shi da shi, babu shi. Laysa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. Kaga ba cewa masu cewa Allah ya haihu ko an haihu Allah, dama da an ce Allah ya haihu to kenan an haihu Allah, tunda inda Allah na haihuwa bai haihuwa komai sai Allah. Kaga wannan kuskure ta kuskure ne. Kuma gashi nan ayoyi karar na Alkur'ani sun bayyana, ka iske waɗansu suna cewa ai yin barka da fete game da sallan nan ta Kiristoci ta Vincent Noel ya halatta, saboda wai a haɗa kan musulmi da Kiristoci. No, don muna son zamantakewa da su ba shi ke nuna sai mun saba ma addinin mu ba.
Na'am.
Akwai haƙoƙinsu da Allah ce mu ba su. Ka karanta littafin Ahkamu Ahlul Dhimma na Ibn al-Qayyim, zaka ga hukumce hukumce. Qur'ani kuma ya faɗi irin yadda abubuwa da a tsakankaninmu da kafirai da yadda za mu mu'amala da su. Amma zan can ka ce a ka zo ka ce musu barkarka da Noel, matsala na, tunda shi Noel abin da ɗauki Annabi Isa mi matsayin Allah, to kai kuma ka ce barka da aihuwa Allah. Shi Allah yanzu ana barka da aihuwa ta yi kuma ce muna Noel da Kirsimeti, ku ce a'a ranar da aka murna aihuwa Allah. Kaga ko ɗanka zai tambaye ka, baba ana aihuwa Allah, sannan sati ya gewayo kuma ku zo ku yi suna, ku yi ma Allah suna. Kaga ɗan adam da darda.
Wani limami wai la yanhakum Allahu anil ladina lam yuqatilukum fid din. Wai Allah bai hana ku ba ku ta Kiristoci bon fête wannan.
A'a, shi wannan ai rashin fahimtar addini ne. Shi ai da Allah ce a kyautata, ai kyautatawa tana da iyaka. Ba za ka yi farin ciki ba an danganta ɗa zuwa ga Allah, la ya juz. Sammai wanda kansu Allah ya ce takadu samawatu ya tafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu an da'u.
Walada.
To kana jin sama na batun tsagewa, kai zaka kuwa ka ce kai barka, barka mi zaka yi ita kanka. Waɗannan mutane ne waɗanda wani lokaci za ka san duk mutum in bai kalli bai yi ma mas'ala ad-dirasa al-mawdu'iyya ba, ya kalle ta bangarori daban-daban, kawai sai ya ba da fatawa a gutsire, al-manhajul batri.
Na'am.
Wannan bai da kyau. Allah ya kyauta. Sura ta gaba, Suratul Falaq. Qul a'udhu bi rabbil falaq. Nan qul ba a ce kul, kul ba kul ba ne, qul, qul a'udhu, qul a'udhu. Warshi yana da naql, Kenan nan shi qul a'udhu yake cewa. Qul a'udhu zalun ne, a'udhu a mun yi shi tun farkon karatu. Alhamza nan take a ainun kuma nan tsakiyar makogaro ko makoshi ko makoliyo, au au kenan a'udhu zalun kuma nan.
Na'am. Na'am.
Dole ka san abin ba cuwa-cuwa ba ne. Wallahi tsaya ka iya da kyau. Lokacin da muka yi karatu da muka yi abin nan na qira'at tare da wani malami, abin nan in gani yana kiran kowane harafi babi gare shi, yadda ka san a ce maka wanga babi na kaza na babi na kaza min alif ilal ya, kowane harafi littafin da muka karatu babi gare shi, sai an ɗauko shi a yi karatu kan shi da matsalolin kaza da sifofin shi da kaza, kowane harafin na harufan larabci. Phonetic. Waɗannan abubuwan karatu ne. Don haka kakkare na in kuma kaga wanda ya iya wani fanni wanda baka iya ba, kakkai girman kai, saboda kowa akwai da wanda Allah ya bashi. An gane ko? Cikin malamai za ku iske akwai malaman da a fanni guda ma suna ƙara ma juna sani. Malamai suna iya zama a yi muzakara, a yi munakasha, a yi muraja'a, a yi murasala, wanda ya tura wannan ya tura ma wannan. Muna ganewa? To a fanni guda ma sai ku iske tana yi wa yanzu kamar malaman hadisi, shi wancan ya fi sanin hadisan yanki kaza, wannan ya fi sanin hadisan wannan yanki kaza, sai wannan ya zo ya ɗauki na wannan yanki ga wannan, wannan ya zo ya ɗauki na wannan yanki ga wannan. Ba sai kuma fahimta ba. Shi yasa sai ga mutum cikin ya rubuta malami, sai ga mutum ya rubuta mutum cikin almajiran shi, kuma ya rubuta shi cikin malaman shi. Ya rubuta shi cikin malaman shi saboda ya ɗauki wani ɓangare na ilimi gare shi, ya rubuta cikin almajiran shi saboda shi ma yana ɗauka karatu gare shi. Ba mu san wannan ba, saboda munan da ka ɗan iya wani abu sai ka ce kai kowa bai san komai ba sai kai. Subhanallah. Kowane harafi sai da mun kai babin shi, kowane harafi babi gare shi sai an karanta. Kaga sai kowane harafi shi sai ka san kamar lokacin da kake karatu kana hankalta ma a ina yake fita, ya ake fitar da shi, wace ka'ida ake bi. To Allah ya kyauta. Qul amin amin. Qul a'udhu bi rabbil falaq, bi rabbil, ba ta bi rabbil, bi rabbil, ra'un tana da shadda, rabb rabb, bi rabbil falaq, rabbi tafkhim ra, ba ta bi rabbil, saboda ra'un tana da wato fatha. Idan ta zama tana da fatha ko damma sai ayi tafkhimin ta. Falaq, fa'un, ba a ta falak, falaki, ayi kasra a tsaya sai an yi sukuni. Lalle kasra ita ce rubuce, amma tun da tsayawa za a yi sukuni za a yi. Kuma ba a cewa holaki, bi rabbil holaki ko bi rabbil falaki. Fa'un ne, fa fa, haƙora guda biyu ga su na gaban baki ga su, su zo su dangane ga tsakiyar leɓe ko leɓo na ƙasa. Fa fa fa, abin da turawa suke ce ma F. Bi rabbil falaq sai kai kalkala, bi rabbil falaq sai kai kalkala. Wani kuma sai shi mai da shi kafu ne, ce bi rabbil falaki, bi rabbil falaki, ba falaki ba ne. Falak ai shine abin da hanyoyin tauraru da abin nan da rana da wata, ko kullum fi falakin yasbahun. Alfalaq sun kace shine wato safiya, wasu sun kace alfalaq dukkan halittu in ba Allah ba, saboda duk abin da zai tsage ya fito daga wani abu. Dama asalin kalma ta falaq ta nufin wani abu ya tsage, ya wato ya fito daga wani abu. Fan falaqa fa kana kullu firqin ka tawdil azim, faliqul habbi wan nawa. To kenan ko duk abin da ba Ubangiji ba ne yana zama tuwa falaq, kaza shi ya haifi kaza, kaza shi ya haifi kaza. Ma sun ce safiya sai zama to nan fassara amma ce da khasa, domin safiya ita ma tana cikin halitta. Hasken safiya tsagowar duhu ne yayi, kaga sai fito daga cikin shi. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq. Min sharri, akwai masu cewa min sheri, to da Hausa sheri aka cewa dan sheri, Sakkwata ga cewa dan sheri. A'a, min sharri, sharri da Larabci sharri, an gane ko? Kun ba a ce min sarri, sarri a maida ta sino. Min sharri ma khalaqa, khalaqa ba.
Ba a ce min sharri ma halaka. Halaka, kaga ha an maida shi ha babba, shi ko ha babba nan yake, shi ko ha ƙarami mai ruwa nan yake, nan kha, kha, khalaqa, khalaqa. Shi ko qafun ba a cewa min sharri ma kalaka, kalaka, kaga da kha'un da qafun duk ya maida su mi kafun, min sharri ma kalaka ko min sharri ma kalak.
Alaka aski ko.
Halq, shi wancan halq. Sai Allah ya kyauta. Min sharri ma khalaqa wa min sharri, ba a cewa wa min sarri ko wa min sheri.
Na'am.
Wa min sharri ghasiqin, ghasiqin, ghainun ba a cewa gasiqin, duk da yake ghainun ce amma ana tafkhimin ta da cikin huruful isti'la, ghasiqin, an gane ko? Ba ta kuma wa min sharri ghasiqin, ba a ta ghasikin, ba kin ba ne, qin.
Na'am.
Ghasiqin idza waqaba, kenan min sharri ma khalaq, ina neman tsarin Allah daga sharrin allazi khalaqa, duk abin da Allah halitta, domin duk abin da Allah halitta tana yana ɗauke, yana iya ɗaukar, ya ɗauke da wani sharri ko sai ya cutar da kai. Maciji kaga sai yana ɗauke da dafi, kaga tafi yana mi na cutarwa. Amma Mu'tazila sai sun ce ma wagga ba mausuliya bace, nafiya ce, min sharri ma khalaq, sun ce Allah bai taɓa halitta abin da yake ɗauke da sharri ba. Wannan kuskure ne.
Ma abokin sharri.
Eh, mabucin sharri don mi akwai mabucin sharri, duk komai halitta Allah ne. Cewa ba Allah shi kaga kai gudun kamar suna son su tsarkake Allah ne, sai sun ka fada cikin matsala. Domin sun ce abin da yake ɗauke da illa ba halitta Allah ba ne, kenan sun yi kore cewa ba Allah ya halicce komai ba. Shi ko Allah ce qulillahu khaliqu kulli shay. Allah ya kyauta. Wa min sharri ghasiqin idha waqaba, ina neman sharrin ghasiqin mai ruhuwa, shine dare kenan. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli, to zan kira shi ghasiqin ismul fa'il.
Kamar sun ce mala'iku da annabawa babu sharri tare da su.
Eh, to amma ai nan min sharri ma khalaqa, in su babu sharrin to waɗanda an ɗauke da sharrin wayi su?
Allah.
To shikenan. To ba su ake magana kansu muke ne yanzu.
Ma'abuta
Wa min sharri ghasiqin, ba a ta gasikin, idza dama idza cikin Qur'ani da zalun ne, ba a ta iza. Mun yi bayanin wajen tun karatun Suratul Nasr, idza jaa. Da haka ba a ce iza, wani duk inda iza ta zo cikin Qur'ani saboda dama bai iya karanta zalun sai mai da ta zayo. A to idza waqaba, ba a ce wakabe, wakabe qafun ne, waqaba da sharrin dare idan ya ruho ma duniya. Dama lokacin duhu ai duk mugu ya son duhu ko, saboda yana iya banna. Dama shi mugu abin da yake so duhu da rauni. Muna gane ko? Duhu da mi da rauni. Duk wani azzalumi ya so ya samu mai rauni, amma yadda masu ƙarfi bai eh kaji ana cewa ai Donald Trump zarumi na, ya ta yasa an kamo shugaban ƙasar Venezuela da daddare, ko ba haka nan ba ne? Abu na farko sun manta da cewa shekara fiye da 10 ba a kamo shi ba, ana son a kama shi. Na biyu, yanzu labarai na sirri suna ba da cewa da akwai manya-manyan 'yan siyasar ƙasar da sojojin ƙasar waɗanda su ne Amerika tabbacin hanci sun ka bari an ka kamo shi. Agent secret na CIA, an gane ko, na 'yan ƙasar aka ba su kuɗi, shi yasa aka je aka ɗauko shi cikin awa 2. Ya za a iya ɗauko shugaban ƙasa a ce cikin awa 2 kawai wata ƙasa ta zo ta ɗauki shugaban ƙasa? Kawai kin yaran ba su da labari saura, amma su manyan kawai kyalewa ne suka yi. Muna ganewa. Sannan kai kana yo in an ka auna ƙarfin America da ƙarfin Venezuela guda ne. To idan ka kada wanda ka fi shi ƙarfi, yanzu dan mutum ya yi kokowa da ƙaramin yaro ya kada shi, sai a ce ya yi ƙoƙari. Ni ban yarda da Donald Trump zarumi na ba. In dai Donald Trump zarumi na, ni abu uku nika son yayi in yarda da zarumi ne. Na farko ya kamo Putin. Na biyu ya kamo Kim Jong-un. Sai kuma Xi Jinping na ƙasar China. In dai Donald Trump ya kama waɗanda uku, wallahi na da zarumi na. Amma kana ta kai yaƙi da wanda ka fi shi ƙarfin makamai, sannan kuma ka haɗa kai da masu tsaron shi, haka ce ka yi ƙoƙari, wani ƙoƙari kai?
Kawai mutane suna nan, eh? A wannan shi sananne na, za mu yi karatu kan wannan mas'ala sati mai zuwa, ban fere Allah kai mana rai, za a yi karatu kan wannan mas'ala. Muna ganewa ba ka ƙarya ne Donald Trump, America ba su da ƙarfi. In dai suna da ƙarfi, wallahi su kama Putin. Ni durin da America ta kama Putin, gashi ta kama shi, ta riƙe, ta kai shi gidan kasu, ta mai shari'a, to ni da America tana da ƙarfi. Shirmen banza, kuna ta neman ƙasashen da kun fi ƙarfin su, ko kuna haɗa kai da makwaɗaita da munafukai, kuna cewa kuna da ƙarfi. Ina ƙarfin yake? A'a, ni dai a dai kamo a ce ai baka ji kotun duniya ba ta kawo takarda ta sammacin kamun Putin, ko ku jiya ba? CPI kenan. Yace to wannan takarda ta CPI, ya ce da ita da takarda wanda in mutum ya ƙara kashi a toilet, wannan wanda ake tsaye, ya ce duk wasu ɗaya wasu ɗaya. Ai sun haɗi to kai ka samu Putin. Ƙaryar banza, kullum sai ku nemi wani wanda bai kai ku ƙarfi ba, kuma ku bai taron dangi. Da Amerika ta yi yaƙi a Iraki ba ita kaɗai ba ce, an gane ko? Da ta yi yaƙi na farko da na biyu, ko ba haka ba? Da kuma ta yi yaƙi a Libya ba ita kaɗai ba ce. To sai miye? Kun taru kun wasu ƙarfi, kun je kun yaƙi mai rauni, sai ku je kuna da ƙarfi. Ina ƙarfi yake? Haka musulmi su kusa abin da ake ciki. Amin, amin. Wa min sharrin naffathati fil uqad. Na akwai masu kufin sai ce wa min sharri naffathati. A'a, wanga ya bambanta da sauran saboda akwai alif wal lam, kuma nunu abin da al-mushaddada ta zo baya. Nan sai an ce sharrin. Wancan na farko min sharri ma khalaqa, babu tanwini. Wa min sharri ghasiqin, babu tanwini. Amma wa min sharrin nan dole sai akwai mi, saboda akwai allam ash-shamsiyya wanda tana tare da nunun, ko ba haka nan ba ne? Wa min sharrin naffathati, nan naffathati ba a karanta shi da sino, a ce nafasati, tunda nafasati su ne mata masu jinin biki. Kace Allah ya tsare ka da sharrin mata masu jinin biki. Ai jinin biki alheri na ko? Ka san wani duk shiri ne da mata ta bata aihu ba, da ta aihu sai kaga ya bar kwana ƙuryar ɗaki ya komo veranda, ya barta da yaro, shi ta mata kuka, ke hana mai kuka. Ita ta yi hana mai kuka, ba a hana mai kuka, yaro sai ya yi kuka tun da kai ka aihe shi. Wai ka ji mutum kamar dacci zawon nan wanda masu shekaran nan 60, 65, 70, wai an kai musu suna ba su son a sani. To ya an ka kabbari da za a rama arami kabbari an ka sani, ka ba da sadaki a yi shaida, kuma yanzu ka ce wai kana kuma a yi ma suna. Ƙaryar banza. Wa min sharrin naffathati, sharrin ba a ce sharrin nafathati, fa'un tana da shadda, nurun na da shadda. Sharrin naffa, naffa, naffathati, da sharrin masu tofi kenan ko? Fil uqadi ba a ce fil uqadi. Na'am.
Abin ga 'yan ustazai wanda suke koyar da mutane a masallatai haka. Sai ka yi, ka yi, ka yi da mutum ya gai daidai, amma sai ya kasa.
A shi wannan zaka yi, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. A hankali ya ake gyarawa. Kuma babban mataki na gyara karatun Alkur'ani shine a koya ma mutane haruffa, saboda haruffan su ne suke maimaituwa. In mutum bai iya haɗin zalun ba, za za, to in ta maimaita so 1000 sai ya yi kuskure 1000. An baro karatu tun da tushe. Ka san da an kace akwai mutane alifun ba'un ta'un sa'un, sai a ce kai, wanga wani sabon karatu na, karatun Yahudu na. Sai an koya mutum harufi. Mushkila shi kanshi mai koya harafin sai in ya iya. An gane ko? Karatun muna da rauni wani ɓangare, musamman karatun haruffa da tajwidi da kaza, sai mu ce ba mu koyo. Idan da muke cuta ma kanmu. Wallahi karatu wanda ya iya ka bi shi. Za ka ga wani ɗalibin ilimi mai wayo a jami'a, wallahi in ya ga wani ɗalibin ilimi mai ilimi, wallahi gare shi yake ɗaukar wani fanni.
Na'am.
Don akwai a jami'a waɗansu kwali sun ka je nema, an gane ko? Suna da ilimin, to sai kaga wani ya bi gare su ya ɗauki ilimi, kuma Allah ya bashi. Ba munan mun sa girman kai ne, kuma masu karatun galibi duniya ta fitine su. Da wuya kaga wanda Allah ba ilimi, cikakken ilimi nan ƙasashen mu, kuma yana son ya ba da karatu, musamman matasa yan buge-buge su ga ɗaukar hankalin mutane. Eh, kai ma ga a ci a barka. Da wuya mutum ya sadaukar da kanshi. Mun gane ko? In kana da mustawa, kai ƙoƙari kafin girma ya kama ka, al'umma ta amfana da baiwar da Allah ya maka, ko kafin ka mutu, tunda rayuwa ba tabbas gare ta ba.
Ko jami'a akwai halaka cikin gurab wanda duk littattafai da dama da muka sauke.
Haka ne, dibo wanda adda wayo, in ka je jami'a ba karatun aji ɗaya da ka amfana da shi ba.
Akwai manya-manyan malamai zata yi Makka da Madina. In ka tahi a harami, akwai malaman da suke ba da karatu a harami kowane ɓangare. Sai ka yi mulazama wa wani malami a wani ilimi da kake so. Mun gane ko? Daga nan kuma akwai malaman da suke ba da karatu a gidajensu ko a Saudiya, sai ka je ka ɗauki wani fanni. Muna ganewa? To son hutu wani lokaci shi ke sa ɗalibin ilimi bai son ya fita. Mun gane ko? To sannan kuma bayan wannan, cikin ɗalibai kana iya karo da wanda Allah ya ba, sai ka haɗo nan, ka haɗo nan, ka haɗo can, sai ka iske Allah ya baka fannunuka masu yawa. Ba kai ka yi zaman ka. Allah ya kyauta.
Kuma game da hurufan nan, akwai wanda sun iya da turanci su koyi V ko F ko wane ne, amma in ɓangaren larabci ne sai su yi ne.
Wannan bar shi alaran, sai an zo lahira gaban mala'iku za su yi bayani. Bar su, eh, bar su kurdadi. Ka san bature dama mun sha faɗa wannan ai. Bature da ya zo sai mutane sun kace ba su iya karatun Qur'ani, harshen su ya lankwashe. Amma da sun kaga daɗin boko, ana dan turawa sun zo, ana dan ba da wata yan madara da wasu yan kuɗaɗe can da kurdadi, sai sun ka faɗa. Mutum bai iya karatun Qur'ani ba, amma gashi turawa sun fara koya mai kurdadi, wai kan kowa shi waye, har a koya musu har da kukan awaki, a koya musu da silab da abin nan, a ce akwai ma, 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 me, mi, mo, mo, me, a accent, me, me. Da shekara 70 kana karatun me, amma baka yi Fatiha ba, za ka gane kuranka. Allah ya kyauta. Wa min sharrin naffathati, da sharrin naffathat, sun ka ce masu tofi, sun ka ce mata kenan, as-sahirat, saboda wancan lokaci galibi mata ne suke wannan. Wasu kuma sun ka ce a an-naffathati sifa ce ta mu'annath. Wa min sharri anfusi an-naffathati, da sharrin rayuka masu tofi kenan, ko maza ko mata. Fil uqadi, a cikin kulli. Kulli dama galibin sihiri ai kullawa ake yi ko, wanda ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka mai sihiri, in ka duba a cikin wani kulli, wasu kulloli na waɗanda aka jefa cikin rijiya. Allah ya kyauta, amin. Wa min sharri hasidin idha hasada, hasidin, da sharrin mai hasada a lokacin da yayi hasada. Kaga ba ha ƙarami na hasidin da larabci, amma mun sai a ce hasada. To kaga in kana da Hausa kaka magana sai ka ce hasada, amma da larabci hasid. Wa min sharri hasidin idha hasada. Nan akwai waɗansu sai suka ce to ai Qur'ani ya ce qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq. Sun ce ai daga nan ma'ana ta ce kadan me aka kawo min sharrin wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad? Ai shi ma shi cikin sharri ma khalaq. An gane ko? Sai an ce a tafsiri na an kai ba'da ta'mim lil inaya akwai shi. An gane ko? Ana iya kawo am sannan a kawo khas lil inayati bihi, kuma ana iya kawo khas sannan a kawo am li tashrifi al khas ko lil itina'i bil khas. Mun gane ko? Yawwa, kenan shi ma khalaqa ya shafi komai da komai. To su waɗanda saboda sharrin su ya bambanta da sauran, shi yasa an ka kawo su, ba hashu ba ne akwai cikin Qur'ani. To bari mu karanta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Sura ta gaba sai suratul Nas. Qul a'udhu, ba sai mun maimaita ba. A'udhu, alhamza nan, ainun kuma nan, u zalun kuma nan, zu. Qul a'udhu bi rabbin nas, ba ta bi rabbin nas, bi rabbin nas. Na annas nunu al-mushaddada hukmuha al-ghunna.
Na'am.
Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ba a ce malikin nasi. An gane ku? Malikin nas nan babu abin nan wani cikin ƙira'ata wanda ta karanta da sabanin fitan Fatiha akwai maliki yawmiddin, akwai maliki yawmiddin. Nan kuma dukkan qurra alqira'atul mutawatira ba wanda ya karanta malikin nasi. An gane ko? Kuma ba a ce malikin nasi, malikin nasi, maliki, babu shadda, malikin nas. Ilahin nas, ba a ce alaihin nas.
Asar ce alaihin nas, wai akwai mutane sama sama Allah. La yajuzu al-isti'la ala Allah la haqiqatan wala majaza. Min sharri al-waswasil khannas, min sharri bata min sharril, min sharril waswasil bata wasawasil, wasawasil, min sharril waswasil, waswasil khannas bata kannas, kun bata hannas. Min sharril waswasil hannasi, waswasul hannasi. A'a, min sharril waswasil, kun bata min sarril, min sarril, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu, alladhi zalun na don in ka ji alladhi da alladhi na cikin Qur'ani da zalun ne ba da zayun ba, da yan mutanen mu kuma da zayun suke karantawa. Alladhi yuwaswisu, yuwaswisu ba a cewa yuwassawisu, yuwassawisu ga shadda an ƙara ga ya'un, kaga yuwassa an yi shadda, wisu an ƙara ya'un. Allazi yuwaswisu, yuwaswisu, yuwaswisu fi sudurin nas, sudur, sudur, sadun ba ta suduri, sudu, si, su, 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 ba su ba ne, su, su bi sad kenan. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas, ba ta min alzinnati, zinnati ba zinnati ba ne, jinnati, au kuma ba ta min aljannati wan nas, min aljinnati wan nas. Kenan qul a'udhu bi rabbin nas, kace ina neman tsari ga Allah ubangijin mutane. Malikin nas, Allah shine wato malik tana nufin sarki kenan, an gane ko, mamallakin mutane, duk da yake malik ita ke nufin mamallaki, malik tana nufin sarkinsu. Ilahin nas, Allah shine abin bautan mutane. Na ana nufin mutane Allah ya cancanta su bauta ma, ko da waɗansu ba su bauta mishi ba. Dan an ce ilahin nas sai a ce to ai akwai wanda suke bauta wanda ba Allah ba, sai a ce a fil asli shirka suka yi, amma asali su bauta ma Allah. In tabe alastu bi rabbikum qalu bala. Min sharri alwaswas alkhannas, daga sharrin mai yawan waswasi, mai yawan sawa waswasi shine shedan. Alkhannas kuma mai jinkirin sawa waswasi. Sai sun kace to kai kajiya wacin Qur'ani an ce shedan yana gaugawar sawa waswasi, kuma kai tsaye an kace wai kuma mai jinkirin waswasi. Kaga kenan Qur'ani akwai matsala cikin shi. Babu matsala. An kira shi waswas, mai yawan sa waswasi idan baka ambaton Allah. Khannas yana jinkirin sa maka waswasi idan mi kana ambaton Allah. Innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum li ikhtilaf al-ahwal. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, wanda yake sa waswasi cikin ƙirjin mutane, ƙirji, an gane ko, ko kirazza in ji waɗansu, ko ka ce zuciyoyi, domin asalin shi jam'i na as-sadr, as-sadr jam'in shi sudur. To ai ba cikin ƙirji ba ne, zuciya cikin ƙirji take, ba ko a ce cikin zuciya sai an ce mi cikin ƙirji, saboda zuciya cikin take. Utliqa al-mahall wa urida ma yahillu fihi, ko ma halla fihi, ko al-hallu fihi. Alladhi yuwaswisu fi sudur min al-jinnati, to ana samun shi daga cikin aljannu, aljinna, aljannu, an gane ko, min aljinnati ana samun shi cikin aljannu. Wan nas, wa laqad alimatil jinnatu innahum lamuhdarun. Ba a cewa min aljannati, kaga in ka ce min aljannati ka ce Allah shi haram, kana neman tsarin Allah ga ka shiga aljanna.
Subhanallah.
A gani wanga limami in ya san abin da suka faɗi da shi da mamu, ai duk sai ai daidai, uwa shi ta kai ne. A ka ce a'udhu min aljannati, kana tsanin neman tsarin Allah ka shiga aljanna. Yau ai aljanna ita ake nema, amma da yake ba a kama mutum da abin da bai sani ba, ko ba haka nan ba ne. An ce ina ganin cikin salaf ne Abdullahi ibn Mubarak, wata rana ya iske wata mata tana addu'a. To abin da take addu'a saɓani abin da take roƙo ne. Sai ya ce Allahumma bi qalbiha la bi lisaniha, Allah ka karɓa game da abin da ta nufa cikin zuciyarta, amma ka kai aiki da abin da take faɗi cikin harshenta. To mai cewa Allah shi haramta iya hana shi shiga aljanna, kaga ai ba abin da shike nema ba ne. Min aljinnati wan nas, to sai sun ka ce to na an ce shi na wasu wasi cikin ƙirji, annas kuma mutane. Sun ka ce to ai dan adam bai iya wasu wasi cikin mi, Cikin zuciyar ɗan adam. Sun ka ce wannas wannasina, kenan shaidani yana yuwaswisu fi sudurin nasi wannasi. An gane ko? Kenan ana samun shi min aljanna da mutumin da ya mantuwa da kuma sauran mutane. Sun ka ce saboda shi mai mantuwa ya gafala, shi yasa an ka kawo shi, tunda shi ba yana cikin annas. Amma zance mafi inganci min aljinnati, ana samun mai waswasi cikin mutane, amin, cikin aljannu, wannas da kuma mutane. Dan adam ko da bai yi maka waswasi ba cikin zuciya, zai iya faɗar maganar da za ta saka waswasi. Idan ya faɗi abin da ya saka waswasi, kamar ya sa maka waswasi ne cikin zuciyarka. Kun gane ko? Aljinna Alaramma musallasul lughawi mukhtaliful ma'na: aljannatu, aljinnatu, aljunnatu. Musallasul lughawi mukhtaliful ma'na. Aljannatu ita ce aljanna, aljinnatu kuma aljannu, aljunnatu kuma kariya ko sulki. Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah.
والصوم جنة.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. Amin. Yanzu kuma sai a yi bita tun da an faɗi a akhta, sai a yi karatu na gaba ɗaya.
Na'am.
Za mu karanta da maddul arid lissukun, za a ja shi huɗu, sannan kuma maddul wajib, maddul ja'izul munfasil sai mu ja shi huɗu huɗu. An gane ko? Don saboda mai saurare.
A yi shiru Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.